Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wannan wata na Ramadana.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فعن أنس رضي الله عنه أن رجلا كان عند النبي صلى الله عليه وسلم، فمر به رجل فقال: يا رسول الله، إني لأحب هذا. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: أعلمته؟ قال: لا. قال: أعلمه. فلحقه فقال: إني أحبك في الله. فقال: أحبك الذي أحببتني له. رواه أبو داود بإسناد صحيح. Tarjama wannan hadisi da Malam Abu Dauda, Allah ji kanshi da gafara, ya rawaito ta hanyar sahabi da ake kiran shi Anas, yadda Allah tabbata gare sa, yake cewa lalle da kowane lokaci anna rajulan kana inda Nabi sallallahu alaihi wasallam fa marra bihi rajul. Wani lokaci da kawai wani daga cikin mazaje a kusan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yana zaune, to he wani mutum ya zo hucewa. Suna zaune da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya zo gettawa. Da ya zo gettawa, to he wannan mutumin da yake kusan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wannan mutumin da ya zo gettawa, ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa inni la uhibbu hadha, ya ce lalle ni ina kaunan wani, wannan mutumin da ya zo gittawa ina ƙaunar shi. To ya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi: alamta, yani ka sanar da shi haka, ka sanar da shi cewa kana ƙaunar shi? He wannan mutumin ya maida da cewa a'a. To shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi: alimhu, ka sanar da shi, ka sanar da shi cewa kana ƙaunar shi saboda Allah. To shine wannan mutumin da yake zaune kusan Annabi nan take ya tashi, falahiqahu, ya tashi ya isar ya zuwa da wannan mutumin, ko kuma je iske shi. Da ya je iske shi, ya ce mishi: inni uhibbuka fillah. He wannan mutumin ya mai da mishi cewa: ahabbaka alladhi ahbabtani la, ya ce ni ina ƙaunar ka saboda Allah. Shi ma ya mai da mishi cewa: wanda ka so ni saboda shi ya so ka, wanda ka so ni saboda shi ya so ka, yani kai ma Allah subhanahu wa ta'ala ya so ka kamar yadda ka so ni. Wannan hadisi kamar da kuka Malam Abu Dawud ya rawaito shi. Fa'idar da za mu ɗauka a cikin wannan karatu, 'yan uwa, so da dama muna ganin wasu mutane suna birge mu a gurin yin ibada, ko a gurin wa'azi, ko a gurin kiyaye wa sallah, ko gurin yin azumi, ko kuma yaro ne mai ladabi da biyayya, ko kuma wani babban mutum ne a cikin unguwa ko a ƙauyen ku, ba komai ba sai dan sabo masha Allah tabarakallah, kowa yana yaban shi a cikin unguwar nan, mutumin arziki ne. To kuma da ka gan shi ma wani lokacin sai ga kana ƙaunar shi a cikin zuciyarka, ko da mai a cikin zuciyarka da ka gan shi ka ji daɗi a cikin zuciyarka. To irin wayannan mutanen idan mutum ya gansu, wannan alama ce cewa kana ƙaunar shi, ba kuma komai bai sake ƙaunar shi bai dan saboda wannan aikin da yake na alheri. To irin wannan yana da kyau in mutum ya gan shi ya sanar da shi cewa ina ƙaunarka saboda Allah, ina ƙaunarka saboda Allah. Kada zama kana ƙaunar shi kuma kai shiru kamar kan da wannan mutumin ya hahe da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi tashi ka je ka sanar da shi. To kai ma irin hakan nan, duk lokacin da gabu kaga mutum yana karatu, kaga mutum yana sallah, kiyaye wa sallah, kaga mutum masha Allah tabarakallah da kwai halayya masu kyau tare da shi, kuma duk lokacin da gan shi kai zuciyarka tana jin daɗi, to wani alama ce ta cewa kana ƙaunar shi. Don muka diba mu gani nawa ne mutane, amma kuma ba kowa ba yake da irin wannan makami ko makana a cikin zuciyarka. To tun da ga kana yana da maziyya, wannan mutumin yana da wani matsayi na musamman a cikin zuciyarka, to alama ce cewa kana ƙaunar shi, ka sanar da shi cewa ina son ka saboda Allah. Shi kuma zai maida, duk wanda ya gaya mishi cewa ana ƙaunar shi saboda Allah, zai maida da cewa ina fatan wanda ka so ne saboda shi ya so ka, ina fatan wanda ka so ne saboda shi ya so ka. Inda Larabci ne ya ce mishi inni uhibbuka fillah, shi kuma zai maida maka da cewa ahabbaka Allahu alladhi ahbabtani fi, ko kuma ka ce ahabbaka alladhi ahbabtani lahu, kamar inda ya zo a cikin wannan riwaya. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya arzita mu san bayan shi na gari, kuma ya sanar da mu abin da ba mu sani ba, ya ba mu ikon aiwatar da abin da muka sani gwargwadon iko. Na faɗa abin da na faɗa game da wannan tarjama ta wannan hadisi, inda muka yi daidai, inda ne daidai daga Allah ne subhanahu wa ta'ala, shi ya waffaka da wadin daidai, inda ne kuskure ko tuntuɓe harshe daga ni ne kuma daga shaidan, Allah mai gafara da ni da ku. Wallahu ta'ala a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.